الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 28 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 89 cikin wannan sura da albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 90. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, innamal khamru, ku sani dai ita giya, wal maisir da kuma tata, wal ansab da gumaka waɗanda ake bautata musu, wal azlam da kuma kibau na neman sa'a wanda ake amfani da su wajen yin duba, rijisun dukkaninsu datti ne, min amali shaitan, kuma suna cikin ayyuka na shaitan. Da haka fajtanibuhu, ku nesance shi, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta a gobe kiyama. Innama yuridu shaytan, sani dai kadai shaytan yana son an yuqi bainakum al'adawa, ya wanzar da gaba a tsakanin wal baghdha da kin juna, bil khamri cikin lamarin giya, wal maisir da kuma tata. Sannan wa yasuddakum an dhikrillah, yana son ya kautar da ku daga zikirin Ubangiji, daga ambaton Allah. Wa an sala, kuma ya kautar da ku daga yin sallah. Fa hal antum muntahun, shin kun yadda za ku daina? Wannan shine ɗaiɗaikun ma'anoni na kalmomin da ke cikin wannan aya. Sannan ne cewa wannan ita ce aya ta ƙarshe cikin jerin ayoyin da aka saukar domin bayyana hukuncin giya. Aya ta farko a lissafin waɗansu malamai, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta biyu, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wa la junuban illa 'abiri sabilin hatta tattasilu. Aya ta uku, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan. Wannan lissafin waɗansu malamai kenan. Amma akwai malaman da suke ganin ayoyin da suka yi maganar giya ko hukuncin da ayoyi ne huɗu, to sukan sanya ta ɗaya ta zanto ayar da ke cikin suratul Nahl, wa min thamaratin nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin yaqilun. Sai ta zanto ita ce ta farko, yas'alunaka anil khamri, ta biyu la taqrabu salata wa antum sukara, ta uku wadda ma karanta ta yau innamal khamru wal maisiru, sai ta zanto ita ce ta huɗu ta ƙarshe. Ma'ana an haramta giya kenan a mataki na daban-daban, ba dan komai ba saboda larabawa sun saba da ita, zai musu wahalan bari a wancan lokaci karan fari a ce daga yau ku daina sha, sai aka rinka ɗaukar su bi tadarruj, wato mataki mataki, har aka haramta ta haramtawa ta ƙarshe. Abinda wannan ke nunawa bi sannu cikin lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce innamal khamru, ku sani dai ita giya. Lafazin al-khamru ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa abu guda biyar ne ake yin giya da su lokacin da wannan aya ta Abu na farko dabino, abu na biyu alkama, abu na uku zuma, sannan kuma wato ainihin wato da dabino da alkama da zuma, sannan kuma da sha'ir, sannan kuma sai inabi. Abu guda biyar: dabino, alkama da zuma, sai sha'ir, sai kuma inabi. To dan kada mutum ya ɗauka cewa sai in waɗannan al'amuran ne aka sarrafa ta hanyar da za su bugar da ɗan adam, su gusar da hankalinsa sannan suka zama giya, sai wani hadisin daban ya zo na Umar ɗan Khattab: al-khamru ma khamara al-aqla. Wato al-khamru ma khamara al-aqla, wato giya shine duk abin da ya gusar da hankali. Duk abin da ɗan adam ya sha hankalinsa ya kau da yadda bai san waye zo waye tafi ba, me ya ce, me ya aikata ba, wannan abin sunan shi giya. Sawa'un an sarrafa shi da waɗannan ababai guda biyar ko an sarrafa shi da wani abu da ba wannan ba, ko da wake aka yi, ko da masara aka yi, ko da gero aka yi, ko da dawa aka yi, duk dai da abin da aka yi matuƙar ya kawar da hankali. Wannan hadisi na Umar dan Khattab ya ƙara faɗi kenan sama da wancan magana. To yanzu idan matambayi ya tambaye ka, ya ce da kai menene giya, sai ka ce da shi me? Ma'ana na riga na baku an giya, amma kuma duk da haka kun kasa faɗa menene giya. Duk abin da ya kawar da hankali, duk abin da ya kawar da hankali, haka al'amarin yake. To shikenan sai aka wa mutum anesthesia a asibiti, hankalin sai yana nan ko ya kau, ya sha giya ko bai sha ba? Sai abin da mutum ya sha dan ya kawar masa da hankali, ma'ana kai ka taƙaice da sha, ba haka ba ne ba. Ma'ana duk abin da ya kawar da hankali ta hanyar annashawa, ta hanyar morewa da gwangwajewa. Akwai abin da ke kawar da hankali amma ba ta hanyar annashawa ba, bai sa ka ji annashawa ba. Ɗan giya sukan ji annashawa, mutum ya ji kamar ya zama sarki, mutum ya ji kamar ya zama shine gwamnan garin su, mutum ya ji kamar ya fi kowa kuɗi, kowa talaka ne, shi kaɗai ne shugabansa. Akwai wannan a cikin giya. Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukna mulukan wa usdan la yuzahzihuna al-liqa. Yakan ce idan muka sha ta muka bugu sai kawai ta bar mu waɗansu sarakuna da zakoki da babu jin tsoron a mutu. Ina fata an fahimta. To kaga abin da ya kawar da hankali ta hanyar annashawa, ta hanyar jin daɗi ko holewa, wato kaga kawar da hankali sannan ko me, wato holewa, duk abin da ya ƙunshi wannan shine an sunan giya. Amma wani lokaci abu na iya kawar da hankali amma ba gwangwajewa a ciki, ba holewa a ciki, to wannan bai ansa sunan giya ba, musamman in ya zanto cewa an yi wa mutum amfani da shi ne ko ta hanyar allura ko wani abu da sauransu. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine alhamru, innamal khamru. Ubangiji ta'ala ce wal maisuru da kuma tata. Lafazin almaisir yana nufin tata, wato ka kawo naka in kawo nawa dan kai ka samu duka ko ni in samu duka. Wato a cikin tata wannan na bayarwa, wannan na bayarwa, ƙarshe mutum ɗaya ne ke samu, sauran su yi hasara. Wannan shine tata. Da abin da wani ya kawo, wani ya kawo, sai kuma wani ya samu gaba ɗaya, sauran suka rasa, ya zama shine tata. To a nan sai in tambaye ku, kamfanoni sukan sanya wani abu na kaci cika ci, a ce ga wata takarda ko ga waɗansu nambobi ko ga wani kod koyayye a murfin Coca Cola, ina fata an fahimta, ko a cikin katan ɗin sabulun wanki ko sabulun wanka ko buhun shinkafa ko taliya ko menene, dukkan wanda ya samu wannan ya ci akwatin talabijin, ya ci mota, ya ci kuɗi miliyan 1, ya ci kaza. To sai ka je ka saya, sai ka ci wannan, wannan ta ci ko ba ta ci? Mun yi bayanin cewa ta saka kawo in kawo, in samu ni kaɗai sauran su yi hasara, ko ya samu shi kaɗai mu mu yi hasara. Idan aka baka surar abu, to sai ka kwatanta shi da abin da yake faruwa a gaban ka, zai macin da shi ko ba zai macin da shi ba. Dan in ba haka ba sai ya zanto aikin ka karanta nassi kawai ka faɗa abin da aka ce da, ba ka alakantar da nassin da rayuwarka ta yau. To kuma nassi da Alqur'ani an saukar da shi ne dan mutan da da na yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba, ba wai dan waɗanda suka rayu a baya ba can kawai. Ba tarihi ba ne, haqa'iq ne waɗanda suke shafar rayuwar mutane gaba ɗaya. To idan aka wannan kaci suka ci da kamfanoni suke, ko na gidan lemo ko na gidan abinci ko wani sabulun wanki ko wani sabulun wanka, ta ci ko wata ta bace.
A hakikanin gaskiya na ga wani rubutu da wani malami, wani profesa ne a Sudan, ya kayatar da ni ƙwarai da gaske. Ni kaina da ina ba da fatawar wannan ba ta bace, sai ce ta ce, ya ce ga yadda siffar abin da ke, ya ce kamfanoni kafin su sa wannan kyautar ta kacici kacici sai sun ƙara kuɗin farashin su sama da yadda suke sayar da hajar su, sai dai ƙarin da suke fasanta ɗin shi ɗan kankani ne, ta yadda in an sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa, in kaɗan aka sayar kuɗin kaɗan ne, amma sayar da miliyoyi za a samu kuɗi masu yawa. Dole wani abu ya ƙaru cikin farashin sa yadda ake sayar da shi. In bai ƙaru a wurinka ba kai mai saya ɗaiɗai, ya ƙaru a wajen wanda ya saya da yawa kafin ya zo ya sayar maka. To don haka shi wanda ya saya da yawa don ya zo ya sayar maka, ai sakamakon ku ɗan ɗaiɗai ne har ya samu ya sayo da yawa. Duk da aka ƙara masa kuɗi bai ji nauyin abin ba, sai ya ƙara wa kamfani kuɗi. Sai kuɗin da suka ƙaru suka ƙaru a cikin kamfani, sai suka tsakuri wani abu daga ciki, suka sai mota, suka sai akwatin talabijin, suka sai bidiyo, suka sai waye, suka ajiye, suka zo suka muku wannan. Kaga a ƙarshe dai tunda an ƙara wani abu, ko ya fasan ɗin shi yake aka ƙara ma akan farashin ka, sannan kuma sai ya tafi a banza, sai wani ya samu kai karsa, ya zama mai, ya zama sasa. Ina fata mun fahimta. Kila ba za ku yarda ba sosai wannan dai kun kuka jiyo. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab. Lafazin al ansab mun ce jam'i ne na an-nusub. An-nusub shine gunki, kamar yadda za a ce unuk a anak, wato nusub ansab, gumaka waɗanda ake bauta mu ba Allah ba. Wal azlam, azlam jam'i ne na zulam ko zalam, rijsun min amali shaytan, dukkan su wannan datti ne. Lafazin rijis ana amfani da shi wani lokacin ana nufin haram a ce rijis, wani lokacin ana nufin al'azab, wato ana nufin azaba, wani lokacin kuma ana nufin kazanta. Rijisun min amali shaytan, wato datti ne kuma yana daga cikin aikin shaytan, ko ka ce haramun ne dukkaninsa kuma yana daga cikin aikin shaytan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nesance shi dan ku samu tsira. Ubangiji ya lissafa ababai guda huɗu, da al-khamru, da al-maisir, da al-ansab, da al-azlam. Rijisun min amali shaytan, sai ce fajtanibuhu, ku nesance shi. A madadin ya ce ku nesance su, tunda guda huɗu ne. Sai malamai suka ce gaba ɗayan guda hudun ne aka dunkule su aka mayar da su ma'anar al-mazkur, ay fajtanibul mazkura, fajtanibu ma zukira. To dai zan to ma zukira ai abu ɗaya ne, amma kuma in ka fasa shi a ciki ya kasu gida huɗu, shi yasa sai zamiri ya zama guda ɗaya. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an as-salah fa hal antum muntahun. Ya ambata ababai guda huɗu, da aka tashi bayanin illa sai aka bayyana illar abu biyu. Abu na farko giya, abu na biyu tata. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa fil wal baghdha fil khamri wal maisir. Wato akwai cutuwa dangane da abin da ya shafi giya da tata, cutuwa ta wanzar da gaba da adawa ta tsakanin juna. Ta yaya giya za ta haifar da adawa ta tsakanin mutane? Idan mutum ya sha bugu hankalinsa ya gushe, zai zagi wani. Idan ya zage ka zai fusatar da kai. Ke kuma ba za ka bambance tsakanin zagin da yama yana buge ba da zagin da yama bayan bai bugu ba. Da haka ka aure a cikin dukan guda biyu ya zage ka. Wannan na haifar da kaikayin zuciya da damuwa da gaba tsakaninka da mutum. Wal bagda da kin mutum. Ta ce take haifar da kiyayya. Duk wanda ya tace ka zaka ji ka tsare shi, ba ka san shi, ba ka san gare shi. Shi yasa a wurin yan tata ko da irin ta kauye ɗin nan za ga yawanci akan yi kisan kai da dake dake. Dan duk wanda aka tace shi aka cinye shi gaba ɗaya zai zama abokin adawa na wanda ya cinye shi kuma yana fushi da shi. Shine an yi kiyabe na kuma adawa wal baghdha fil khamr wal maisir. Sannan wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. To a nan gurin sai aka ambaci illoli guda biyu waɗanda suke da alaka da addini, da illoli guda biyu waɗanda suke da alaka da rayuwa. Wato a cikin giya akwai illa ta addini, akwai illa ta rayuwa. Haka a cikin tata akwai illa ta addini, akwai illa ta rayuwa. Hikimar ambaton wannan, ko da ba ka da kaifin addini da kishinsa a cikin zuciya, ya kamata duk mai hankali ya kaucewa illa ta rayuwa. Ina ba za mu fahimta. Domin illa ta rayuwa ba ta daɗi, illa ta addini kila sai mai tsoro, mai takawa, mai tsoron Allah shine zai kauce. Amma illa ta rayuwa, abin da mutum zai cutu a duniyance a matsayinsa na mai hankali, ko da ba da kishin addini, ya kamata ya nisance shi. To kaga al'adawa da al-baghdha Wannan illa ce da take rayuwa. Amma wa yusuddakum an zikrillahi wa an salat, da zikrillahi da as-salat, yadda shaytan zai kawar da mutum daga wannan, to kaga wannan illa ce ta me? Illa ce ta addini. Mai addini ne dan bai sallah ba bai zikiri ne damu. A wanda bai da addini ko da bai sallah ba ko da bai zikiri ba zai damu. Ina fata an fahimta. To keɓance giya da tata bayan an ambace su su huɗu sai a faɗi laifukan su, ko shakka babu ya nuna saboda su aka koro ayar. Amma amfanin ambatan wato al'azlam a ciki saboda ita ma al'ada ce ta gudana a wancan lokacin, sai aka kaɗo ta ta shiga cikin abin da za a haramta. Sannan kuma amfanin ambatan bautar gunki a ciki, wannan duk da cewa giya da ta su kai bautar gunki illa ba, amma haɗa su a aya ɗaya na nuna matuƙar munin giya a cikin addinin musulunci. Da haka ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya sha giya sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Dole ya sallah dan amma kuma ba za a karɓa ba. Ballantana kuma a ce za a yi maganar ba da lada. Ma'ana ya yi hasarar sallah ta kwana 40, idan ya sake sha kuma ya sake yin hasarar sallah ta kwana 40. To so nawa kenan? So yadda ka sha su 40 40 da mutum zai hasara ta. Ma'ana har a waye gari yana sallah baya da sallah. Dole ya sallah din idan ya sauke wajibi amma babu lada a kai. To wannan ita ce hasara da suke cikin shan giya, illar da suke cikin. Da haka inda a ce babu wata illa a cikin giya sai wannan, ya kamata mai hankali ya nisanci ta. Sannan bugu da ƙari ga kusa da hankalin dan adam, ta kawarwa da dan adam hankali, ta kawar masa da lissafi. A daidai lokacin da mutum ke cikin giya ba baya da hankali, tasarrufinsa ba tasarrufi ne na mai hankali. To kaga a nan wurin ya kamata duk mai hankali ya nisance ta. Wannan ke nuna maka hikimar addinin musulunci wajen haramta abu. Duk abin da kaga an haramta a musulunci, to ko shakka babu wato yana da illa sosai game da rayuwar dan adam, ko game da addininsa, ko game da hankalinsa, ko game da tattalin arzikinsa, ko game da mutuncinsa. Duk wanda yana da addini, ga ransa, hankalinsa, tattalin arzikinsa, mutuncinsa. Duk abin da Allah ya haramta za ga yana koma zuwa ga waɗannan ababen dan a tsare maka addininka, a tsare maka hankalinka, a tsare ma mutunci, a tsare ma dukiya, a tsare maka wato abin da ya shafi komai naka. Ubangiji ta'ala ce fa hal antum muntahun, ya kamata ku daina. Da haka Umar dan Khattab ya ce in ta haina in ta haina, ya Ubangiji mun daina, ya Ubangiji mun daina. Sai aya ta
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadaru, ku kiyayi saba, wato ku kiyayi saba wa Allah din, kuma ku kiyayi saba wa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Wattaqullaha wa ati'u fa in tawallaytum, idan kuka juya baya, fa'lamu ku sani annama ala rasulina balagul mubin, ba abin da ke kan manzon mu sai isarwa, aikin su isarwa da mutane saƙon da aka turo masa. Amma ba lalle ba ne bai kama mutane ya tursa su cewa su tursa su sai sun bi gaskiya. Laisa alayka huda walakin Allah yahdi man yasha. Wa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa 'amilus salihat thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji ce laysa 'ala alladhina amanu wa amilus salihati junahun, babu wani laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Lafazin junah yana nufin laifi. Babu laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari fi ma ta'imu, cikin abin da suka taɓa sha na giya a baya. Idza mattaqau, in dai har sun yi takawa, wa amanu sun yi imani, wa amilu salihat sannan kuma sun aikata aiki na gari. Thumma taqaw wa amanu, sannan suka yi takawa da imani, thumma taqaw wa ahsanu, Sannan suka yi takawa kuma suka yi ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son masu ihsani. Waɗansu cikin magabata da suka ji wannan aya, ɗaya daga cikin su sai ba da fatawa cewa ashe giya ba haramun bace ba, takan zama haramun ne kadai ga wanda bai da imani bai da takawa. Amma mutumin da yake da imani yake da takawa babu laifi a kansa da ya sha giya. Aka ce me hujjar ka? Yace gashi abin da Allah ya faɗa kenan, laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Babu laifi kan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari game da abin da suka sha na giya, idan mattaqau wa amanu, idan sun yi takawa sun ji tsoron Allah. Sai aka ce a'a, ayar ba haka take nufi ba. Abinda ayar take nufi, hadisi ya tabbata cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal, ya tabbata cikin Sahih Muslim. Sahabbai ne waɗansu daga cikin su lokacin da ayar giya ta sauka wadda ta haramta ta haramtawa ta gaba ɗaya, suka ce da shi, ya Rasulullah, akwai mutanen da sun mutu suna shan giya kafin wannan aya ta sauka ta haramta, menene hukuncin su gobe kiyama? Su har suka mutu su daina ba. Sai wannan aya ta sauka ta ce ai duk wanda ya sha a da kafin haramcin ta zo, ko da ya mutu a kai, wannan babu laifi a kai dan a lokacin haramcin bai zo ba. Matukar dai yana cikin mummune, matuƙar yana cikin masu aiki na gari. Shine ma'anar laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma qaimu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati. Ina fata mun fahimta. Wato kenan sababin nuzul din ayar yana taimakawa wajen fahimtar ma'anarta, domin inda baka san waccan kissa ba to da sai mutum ya ɗauka duk mai imani da takawa babu laifi ya sha giya, wanda a hakika in ya fahimci ayar a haka yayi kuran fahimta. Amma in ya alakanta tsakanin ayar da waccan tabbaya da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine zai ba shi dama ya fito da ma'anar ayar a yadda take. Wato ainihin ya zanto cewa ana nufin waɗanda suka sha har suka mutu suna sha ba tare da haramcin ta ya sauka ba, to wannan shine ake magana kai. Allah ce sun mata kawa amanu sun mata kawa ahsanu, suka yi imani suka yi takawa, suka yi imani suka yi takawa kuma suka yi ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani. Sallatin
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya waɗanda suka yi imani la yabluwannakum Allah, lallai Ubangiji ta'ala zai jarrabe ku, zai jarrabe ku da me? Bi shay'in min as-sayd, da wani abu cikin dangin abin da ake farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannayenku na iya taba shi ko kama shi da hannu, wa rimahukum, ko masunku idan kun jefa za ku iya samun shi. Ubangiji zai jarrabe ku da shi a daidai lokacin da kuka shiga wurin da aka hana farauta. Wurin da aka hana farauta shine hurumin Makka. Kafin ka je garin Makka da wata ƴar tazara za a ga nuna maka alama da signboard a rubuce cewa daga daidai nan musulmi ba zai wuce ba. To daga wannan wurin har ka shiga cikin Makka, har ka wuce ka je Mina, a kafiri ka ba zai wuce ba, za a ce kafiri ba zai wuce ba. Daga nan wurin har ka shiga Makka, har ka wuce ka je Mina, har Muzdalifa, duk ana kiransa alharam. Wuri ne mai alfarma, faɗi ne na wani adadi na kilometers gabas da yamma, kudu da arewa. Yana da faɗi, yana da girma. Ba zai iya cikin kilomita na ba ne ba, amma dai yana da girma, yana da faɗi. Wannan shine alharam. Kewayen wannan wajen daga lokacin da mutum ya shiga bai halatta ya farauta ba. Ko da ya ga dangin farauta na tsuntsaye wanda ake iya harban su, ko dangin farauta na dabbobi su bareyi su menene, haramun ne ce zai harbi, zai farauce su a wannan wurin. Sannan akwai hali da mutum ke shiga a hana shi farauta. Wani hali? Lokacin da kake sanye da ihrami, ka riga ka je miƙati, ka cire kayan gida, ka sa ihrami, ka ɗauki niyyar ka ta aikin haji ko umara. Daga lokacin da ka cuɗanyi da wannan ihrami naka, haramun ne ka yaƙi dabbar farauta, ko da kuwa ba ta zo wannan kewayen na haramin Makka ba, ko da kai din ba ta zo wajen ba, a duk inda take. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan jarraba ce ta Ubangiji. To kuma yana daga cikin jarrabar Ubangiji, Ga dukkan wanda ya shiga wannan harami na Makka, sai ya riga ganin ga dabbobi waɗanda a iya farautar su ko tsuntsaye, ko kana tafiya sun zo kamar gara nan ɗinka, kuma haramun ne ka kama shi a matsayin farauta ka je ka yanka. To shine Allah ya ce zai jarrabe ku da su. Wato daidai lokacin da aka hana ka abu, sai ga abun a gaban ka a araha ka iya kama shi, amma daidai lokacin da ba hana ka ba kila ka iya neman shi kuma kansa. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarrabe ku da wani abu daga cikin dangin ababen da ake farauta, tanaluhu aydikum, irin waɗanda hannayenku na iya kama shi, wa rimahukum, ko masunku idan kun jefa mashi. Liya'lam Allah, Ubangiji ya kaddara haka ko zai kaddara haka, liya'lam Allah, dan Allah ya bayyanar da man yakhafuhu bil ghaib, wani ne ke jin tsoronsa a gaibu, a fake. Wa man i'tada ba'da zalik, dukkan wanda yake tare iyaka bai cin haka, falahu azabun alim, to lalle yana da azaba wadda take mai radadi. Ma'ana haramun ne yin farauta a wancan lokaci da muka ambata, ko mu ce haramun ne kuma yin farauta kuma a wannan wuri da muka ambata, wurin ko lokaci. Lokaci idan kana cikin mai ihrami, wuri kuma shine idan kana cikin mai haramin Makka. Wato kaga akwai zarfin zaman da zarfin makan wanda an haramta farauta a ciki. Ma'ana ko da baka aikin haji a cikin hurumin Makka, haramun ne kai farauta. Sannan kuma ko da ba a hurumin Makka ba, in ka sanya ihrami ka ɗauki harama daga miƙati, haramun ne kace za ka yi farauta. To idan wuri da zamani suka haɗu, kaga haramcin ya fi girma kenan. A ce ga ka ɗauki ihrami kuma a cikin hurumin Makka, to kaga wannan haramcin haramci kan haramci kenan dangane da abin da ya shafi farauta. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم، يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك، أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda, kar ku ce za ku kashe dabbar da aka halatta farautarta, wa antum hurum, alhali kuna cikin harami, ay wa antum muhrimun, yayin da kuka riga kuka yi harama ta aikin haji ko umara. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, dukkan wanda ya kashe abin da ake farauta cikin ku muta'ammidan da ganganci, fa jazaa'un mithlu ma qatala minan na'ami, wato sakamakon sa shine kwatankwacin abin da ya kashe minan na'ami cikin dabbobin gida, wato ya bayar da irin abin da ya kashe cikin dabbobin gida. Wato kenan idan mutum ya kashe wata dabba daga cikin dangin wanda aka hana farauta bisa ganganci, to akwai fidiya a kansa, akwai horo da shari'a ta masa. Horonsa shine ya sai irin wannan dabba, idan ya sayi ta sai ya yanka, sai ya sadaukar da namanta. To wani ne zai buga masa misali? Yanzu mutum ya je ya kashe dabba ta farauta, to ya sai irin ta gida, waye zai tantance masa irin dabbar da zaka saya ta gida wadda ake ganin lallai akwai kama tsakaninta da wadda ka yake ta ko wadda ka farauce ta? Shi ne Ubangiji ta lafi yahkumu bihi da adalin minkum, wanda zai hukunci da wannan shine mutane guda biyu ma'abuta adalci cikin ku. Duk malantarka, duk iliminka, ko ka kai rutubatul ijtihad, Ka kai matsayin mujtahidi lokacin da ka kashe dabba ta farauta kana cikin ihrami, to wanda za ka saya ta gida ɗin irin ta dan ka kyautar da sadaka dan ka sadaukar da naman ta, ba kai da za ka ayyana ta ba, dole a samu adalai guda biyu su ce maka dabba kaza ce. Shine ya kuma bihi zawa adalin minku, wanda zai hukunci da wannan su ne mutane guda biyu masu adalcin cikin. To idan an yanka dabbar ya za a yi hadiyan, za a gabatar da ita ne a matsayin hadaya baligh al-ka'bati wanda za a kai ta Ka'aba. Ba lalle ne wa a kai ta cikin Ka'aba ko cikin masallacin Ka'aba ba, ba haka ake nufi ba. A'a, a kai ta cikin hurumin Makka, faɗin wancan wuri da muka ambata. Talakawa mazauna Makka ko mazauna Mina ko mazauna Muzdalifa su ne za su amfana da wannan dabba. Duk inda ka je ka yanka a wani wuri ka kyautar ko suka sadaukantar ba ta yi ba sai in a wannan wurin ne. Shine ma'adan hadayan baligal Ka'aba. To wannan shine abin da mutum zai yi. To yayin da mutum ya kashe jimina, wata dabba sai ta yi kama da ita cikin dabbobin gida. Sahabbai sun ba da hukunci da cewa wanda ya kashe jimina kafara shi ne sai sai ragumi, dan ragumi ne ya fi kama da ita. Kafafun su iri ɗaya, wuyan su iri ɗaya. Duk da cewa ita jimina tana da fuffuke, shi ragumi ba ya da shi. To ba wai so ake su yi kama 100% ba, a kama ta siffofi mafiya bayyana. Daga cikin siffofin da suka fi bayyana cikin siffofi kuwa kaga akwai kafa, akwai wuya, akwai kai. To saboda haka idan aka samu kamanceceniya ta wannan fuskar shi ke. Ina ba ta amfani. Sannan yawan abin da galibin abin da jimina take iya ci raƙumi na iya ci, ababen da suka sha bamban ba su da yawa. Kai asali ma akwai abin da jimina za ta ci raƙumi ya kasa cin sa. Kuma cikin ta wato yadda kasan dafi duk abin da ya shiga za ta iya markaɗe shi, ko da ƙarfe ta haɗiye za ta iya nike shi. Saboda haka dai jimina aka hukunta ta wanda ya kashe jimina sai ya ne sai ya ba da raƙumi. To mutumin da ya kashe ɓauna sai ya ba da mai bijimin sa ke. To shi ne ma'ana abin da mutum zai yi. Amma wannan hukuncin ba kai ne za ka yi ba. Yanzu kai ka ce sa, ni ma na ce sa, amma ba ni zan tantance san ba, wani mutum guda biyu da ba ni ba su za su tantance. Kama idan kai ne laifin ya shafa, ba kai za ka ayyana san ba, waɗansu mutane guda biyu za a nemo su bayyana sa ɗin. A idan sa suna ya tara, akwai bijimi, akwai babban sa, akwai tsakatsakiya, akwai ɗan ƙarami, ɗan maraƙi. Idan kar ka je ka kashe ƙauna babba, sannan kuma ka zo ka bayar da ɗan maraƙi, ka ga baka yi adalci da kace ai wannan sa ne, kuma dama cikin shanu aka ce in bayar. Shi yasa aka ce yahkumu bihi zawa adalin minkum. Ko mutum biyun dole su zama adalai, dan adalai su ne waɗanda ba za ka musu kwarjini ba, za su tsaya su faɗi abin da ke shine wajibi a kanka. Sun fi kallon janibin Ubangiji sama da janibin ka kai. Kana wadata ba ka da wadata ba shi za su damu da shi ba. Menene abin da in sun yi Allah ba zai kama su da laifi shi suke kula. To shine sai su yi abin da ya dace. Hadayan baligul ka'aba, wato za a kai shi a Ka'aba ko kuma ka ce hurumin Makka, wato a yanka a sadaukar da naman ga talakawan da ke maƙwabtaka da ɗakin Allah. Aw kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma ai kafara ta hanyar ciyar da miskinai, wato mutum miskinai, kowane miskini a bashi mudu daga cikin dangin abincin da yake shine mafi yawan abincin gari. Aw adalu zalika siyaman, ko kuma wato ainihin yayi azumi na kwatankwacin haka. An gane ku? Na kwatankwacin haka, azumi na kwatankwacin haka. To ni azumi na kwatankwacin haka, adadin miskinan da zaka ciyar, idan baka ciyar da miskinai ba sai ka yi azumi adadin wannan kwanakin. Idan an ce zaka ciyar da miskinai shida, to sai zan to ba azumin zaka yi ba, a zaka ba ciyarwa zaka yi ba, azumi zaka yi, zaka yi azumin kwana nawa kenan? Kwana shida. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowane miskini ɗaya a madadin kwana biyu yake azumin kwana biyu. Waɗansu ma suka kai har uku, amma dai au adal zalika shine wannan ɗaya wannan ɗaya shine abin da ya fi dacewa. Au adal zalika siyaman li yazuqa wa bala amrihi, an yi masa haka dan ya ɗanɗani kudar lamarinsa. Ba shine yi laifi ba, an ce kar kai farauta kai, to shikenan ga dokar da ta biyo baya ko ukuba ko horon da ya biyo baya. Ubangiji ta Allah ce afallahu amma salafa, amma Allah ya yi afuwa dangane da abin da aka taɓa yi da kafin saukar ayar. Kar wani ce to ai da ya taɓa yi kafin saukar ayar, sai a ce to kai an riga an maka afuwa. Saboda a giya waɗansu sun ce to ai da sun taɓa sha kafin ayar ta sauka, sai da aka bukaci saukar da laysa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'im. To a nan ma kila wani ce to waɗanda suka yi dafa, sai Allah ce afallahu amma salaf. Allah ya yi rangwame dangane da abin da ya wuce baya. Wa man ada, dukkan wanda ya sake komawa karo na biyu, fa yantaqimu Allahu min, Ubangiji ta zai ɗauki fansa a kan shi, ma'ana zai masa hukuma. Wannan kalma akwai razanarsuwa da firgitaswa a ciki, da haka mutum ya ji an ce kar a yi, to akwai razani a ciki. Wallahu azizun zuntiqam, Ubangiji mabuwayi ne, sannan ma'abocin ɗaukan fansa ne ga dukkan waɗanda suka cancanci a yi musu azaba. Sai Allah ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu, an halatta muku yin farautar cikin ruwa, wa ta'amuhu kuma an halatta muku cin dukkan dabbobin da ke cikin ruwa. Mata'an lakum wa lisayyara, mata'an lakum an halatta muku ne dan ajiyar da ku daɗi ko mazauna gida, wa lisayyara da ko matafiya. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma an haramta muku farauta ta sarari wanda ba ta cikin ruwa ba. Wa ma dumtum hurma, matakar dai kuna cikin ihrami. Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, ku tsoraci Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Saydul bahri, mutum ko da yana cikin ihrami idan ya fita bakin wani kogi kafin ya je Makka, ya fita wani rafi ya bi kifi, zai iya tsayawa ya kama. Farauta ta fili wadda ba ta cikin ruwa ba ita aka haramta masa, amma ta cikin ruwa an halatta masa. Shine uhilla lakum saydul bahri, wato ribatar abin da ke cikin ruwa an halatta muku. Wa ta'amuhu, haka kuma an halatta muku dukkan halittar da ke cikin ruwa. Wannan mun riga mun yi bayanin sa ina jin kwana biyu ko uku ne a cikin tambaya da yanban waye ko. To wannan shine nassin aya. Wa ta'amuhu, ta'am ana nufin dukkan dangin nama da yake rayuwa a cikin ruwa an halatta muku shi. An gane ku? Sai Allah ce mata'an lakum wa lisayyara, dan ku more ko mazauna gida, haka matafiya ma da haka su ma su more. Lokacin da kake fili ga abin da ake farauta in baka ihrami, amma in kana ga wato ba a yin farauta in ga abin da ake farauta in baka ihrami, amma in kana ihrami ba za ka yi. Lokacin da ka bi ta teku a matsayin ka na matafiyi, to wannan ko da ihrami ko ba ihrami, in dai a cikin teku ne ko a cikin kogi ne, ya halatta kai farauta. Shine mata'an lakum wa lisayyara. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma farauta ta sarari wanda an haramta muku ita ma dumtum huruma, matukar kuna sanye da kayan ihrami. Wattaqullaha allazi ilayhi tusharun, ku tsoraci ubangijin da zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Harama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Ka'aba a matsayin daki mai alfarma, qiyaman lin-nas, tabbataccen wurin zama ga mutane. Wa shahr al-haram, haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da watanni masu alfarma, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, su ma dai su zanto qiyaman lin-nas, wurin zama ga mutane ko lokacin zama ga mutane. Wal hadiya wal qala'ida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta dabba ta hadaya wadda ake yankawa ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko kirani. Wal qala'ida ita ma dabba ce ta hadaya. Al qala'id jam'i na qilada. Al qilada kamar yadda muka faɗa a farkon suratul Ma'ida ɗin nan, cewa alama da ake sanya wa dabba dan a bambance ta tsakanin dabbar hadaya da wadda ba ta ba, ko a rataya mata takalmi a wuya, ko a kari wani ganye na itaciya a sa masa, ko wani tsumma, ko dukkan wata alama. Wannan shine qilada. In suna da yawa alqala'id. To kaga waɗansu dabbobin akan koro su ba tare da alama ba, alhadi ke. Waɗansu kuma akan sanya musu alama, alqala'id ke. Ashe kenan da alqala'id da alhadi bainahuma umumun wa khusus. Wato sai zanto alhadi a'am wal qala'id akhaf. Wato dan kowanne sunan sa hadaya, sai dai alqala'id kawai suna ne na dabbar da an sanya mata alama. Wadda ba a sanya mata alama ba ta zama alhadi. Sannan ita kanta wadda aka sanya wa wani lokaci ana kiranta da suna alhadi.
Kaga alhadu a am wato ya fi faɗin ma'ana, alqala'id kuma ya zo mai a khas. Ubangiji ta'ala ya sanya waɗannan duk gaba ɗayan su su zanto kiyaman linnas, wato ba a son maimaita kiyaman linnas din ne, amma yadda zance yake ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnas wa shahr al-harama qiyaman linnas wal hadiya wal qala'ida qiyaman linnas. Ubangiji ya sanya waɗannan al'amura su zanto matabbaci ga mutane, ko dai wuri na tabbata ko kuma lokaci na tabbata ko kuma wani abin da da shi ake tabbata. Wuri, lokaci, abin da da shi ake tabbata. Idan an sanya an ce ɗakin Makka ko hurumin Makka gaba ɗaya zanto kiyaman linnasi, saboda mai wuri ne da Allah ya sa shi ya zanto amintaccen waje. Ina fata an fahimta. Wa man dakhalahu kana amina. Aw lam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Sun ba sa ganin yadda muka sanya Makka ta zanto hurumi, wuri mai daraja, amintacce? Sauran wurare ga nan ana kai wa mutane hari, a yaƙe su, a kashe su, a ribace su, amma Makka sai Allah ya sanya kimanta ta a cikin zukatan Larabawa, ko da ba sa addini ba zai iya kai hari Makka ba, sai zanto duk wanda ya shiga ciki dukiyarsa ta aminta, ransa ya aminta. Kiyamul lillahi. Ubangiji ya mayar da hurumin Makka ya zanto kiyamul lillahi, matabbaci ga mutane. Duk wanda ya je wajen sai ya ji kwanciyar rai da walwala. Dukkan matsalolin da kake da su lokacin da za ka tafi Makka, wato kana shiga wajen sai ka manta da su, ba ka sake tunawa sai ka dawo gida Najeriya. Gaba ɗaya Allah ya ɗauke maka wannan damuwar da wannan tsananin da wannan matsalar. Shi yasa sai ka ji kamar kai ta zama kana shan ruwan Zamzam, ba ma baka da halin zama ko dole ka. Ina fata an fahimta. To ash-shahr al-haram, watanni masu alfarma guda huɗu, da Zulqa'da da Zulhijja da al-Muharram da kuma Rajab, su kuma kasancewar an haramta yaƙi a cikin su, kaga su lokaci ne na tabbatuwar mutane, domin za ka samu tabbata yayin da kake tabbacin ba za a yaƙe ka ba, ba za a ribace dukiyar ka ba. Yayin da ka samu kanka a lokaci da aka tsare ma ranka da dukiyarka, to ko saka babu wannan ya zama kiyamar linnas. Amma da alhadiya da alqala'i da aka ce idan an yanka dabbobi na hadaya ko mun yawan su, a raba su ne ga talakawan Makka, ba waɗanda suke wajen Makka ba. Sai fa in talakawan Makka sun kusu babu laifi a kai wa sauran wurare, kamar yadda yanzu gwamnatin Saudiya take, idan an raba jama'a sun koshi, sai a ɗauki wani sai a kai Bangladesh, a ɗauki wani a kai Palestine, a ɗauki wani akwai yankin Kashmir da Jammu da sauran inda ake wahala a duniya. Amma matuƙar talakawan Makka ba su koshi ba, ba a ɗaukar hadaya a wani wuri. To kaga hadaya da za a ce a yanka a raba talakawan wajen su ma ya zama kiyaman lillahi. Ina fata mun fahimta. To Allah ne ya zartar da haka. Ja'ala nan gurin Allah ya zartar ta hanyar doka da hukunci. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya je maka ya samu amintuwa, kila mutane kuma su ki bin dokar, ka kuma ka je maka baka amintu ba. Kila mutane sa iya bin dokar, duk wanda ya shiga wata mai alfarma Rajab da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab ya ji ya amintu in mutane sun kare alfarmar watan nan. Kila kuma ya iya amintuwa mutane ba su kare dokar wajen, ba su kare dokar Allah ba. Sannan mutum ya iya cin moriyar alhadi wal qala'i idan mutane sun yanka daidai wa daidai kuma sun raba ta yadda Allah ya ce. Amma idan ba su yanka ba da gangan ko kuma sun yanka amma ba a raba ba ta hanyar da ta dace, kaga duk wannan dai shi Allah ya zartar, ya rage na mutanen da aka wajabta wa su yi sun yi hakan ko ba su haka ba. Abinda duk wannan ke nuna wa shine falalar Makka. Makka na da falala, Makka na da daraja. Ga shi wuri ne mai alfarma, kuma ga wata mai alfarma, sannan kuma ga wani abin alfarma da ake yanka a wajen saboda masu wanda suke wajen. Sannan Makka ce alaka ta kullu tsakanin sama da ƙasa, tunda nan ne mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a nan ne bugar wahayi ta fari. Shekaru 13 wahayi na sauka kafin a hijira zuwa Madina. To kaga a nan gurin ko saka babu wurin Makka wuri ne mai alfarma. Sannan ga ɗakin Allah a wajen, sannan ga rijiyar Zamzam a wajen, wanda inda duk duniya za ta tare a gindin Zamzam to ta sa ruwanta ba zai kare. Sannan ga ruwan ya zama magani kuma ya zama abinci. Idan ka tsaya kawai za ka sha ruwan Zamzam kai kwana 7 ko 8 ko 10 baka ci komai ba, zai iya riƙe ka, ba za ka je yunwa ba. Da ka je wa ka. Wani malami ya ce lokacin da ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da ma'u Zamzam, ya ce ta'amu ta'amin wa sa'a wa shifa'u saqam, ya ce sai dai zauna baya da lafiya, yayi magani a asibiti, yayi wancan magani, ya kasa samun sauƙi. Imanin sa da wannan hadisi sai je zauna a Makka sai da ya kwana 40 baya cin komai sai ruwan Zamzam. Yace 40 din tana yi yana warkewa gaba ɗaya sarai. To wannan ya danganci imanin sa.
Da yaƙinin da yake da shi a zuci. Ta iya wa ka je ka sha wata biyu ba ka warke ba, wannan imanin ka ne. Ka je kana haka ne ko ba haka ba ne, kaga sun ma'amalu sun makabaru ba na Allah ba zai karɓi wannan ba. Amma haka ne gidigal kaulan wahidan, to kaga za ka ga tasirin Allah. Na fata mun fahimci hukuncin wannan aya. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal hadi wal qala'id. Dukkan wannan Allah ce zalika domin ku sani cewa li ta'lamu, dan ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, kuma ya san abin da ke cikin ƙasa dukkanin sa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne game da dukkan komai, babu abin da yake fakuwa a gare shi. Ilamu, ku sani ya ku mutane, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne, wa anna Allah ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Yana da rahama da jin kai ga waɗanda suka cancanta a yi musu, yana da ukuba mai tsanani ga waɗanda suka cancanta a yi musu. Kullum waɗannan al'amura guda biyu shine abin da kira aljam'u baina targhib wa tarhib, hada ababe guda biyu, tsoratarwa da firgitarwa, salo ne daga cikin salon tarbiyya, sawa'un tsakaninka da mutanen gidanka, a'a kai shugaba ne tsakaninka da mabiya a kasanka, akwai salo na tsoratarwa wanda bai taka doka kaza akwai hukuma iri kaza, wanda yake lattin zuwa aiki akwai hukuma iri kaza, ko yanke albashi ko kaza ko kaza ko kaza, ko ai demotion din ko menene, kaga wannan duk hukuma. Sannan kuma akwai salo na zabaraswa, duk wanda ya injazi iri kaza, wanda rafaɗin aiki ya nuna ya yi aiki da kwazo iri kaza, to wannan za a ba shi kyauta iri kaza, ɗaukaka matsayi iri kaza, kaza iri kaza. Kaga a targhib kenan wa tarhib. Dan zuciyar ɗan adam tana buƙatar waɗannan guda biyu. Akwai wanda makaɗaici ne, duk abin da aka ce duk yadda za ka tsoratar da shi ba zai bi doka da oda ba, amma in ya bi ɗin ga wani abu da zai samu sai bi. Akwai kuma wanda yake shi kuma janibin wato ainihin tsoro, baya son a taɓa lafiyarsa, baya son a taɓa mutuncinsa, baya son a yi masa kaza. Wannan shine duk abin da za ka ƙara masa, kai masa karanci bai damu da shi ba, amma in za ka yanke wani abu to nan ne to sai ya bi saboda wannan. Da haka ɓangaren mutane guda biyu haka ne. Da haka Allah ke maimaita waɗannan al'amura guda biyu. Ilamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Ubangiji ta Allah mai tsananin hukuma ne, kaga razan su wajen. Wa anna Allah ghafurur rahim, mai rahama ne mai gafara ne, ta kuɗaitarwa ke da mutane ga abin da Allah ya ce. Haka mai wa'azi ba abin da ke kan shi a matsayinsa na wakilin annabi sai dai isarwa da mutane, ya ce ga abin da yake wajibi ko aikata, ga abin da yake haramun ko nisance shi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Ubangiji ta'ala yana da masaniyar ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke koyewa. Ka iya bayyana alkhairi da kirki da nagarta a fili, amma a koye kuma kana sharri. Allah ya san wannan kuma zai maka hisabi a kai. Don haka ya kamata ya zanto cewa da zahirinka da batininka ko da ba su zama 100% ba, akwai kamanceceniya da juna. Maganar ka ba ta yi nesa da aikin ka ba nisa mai tazara da yawa, zahirinka bai nesa da batininka ba nisa mai tazara da yawa. Dan ubangijin da ya san ɓoye ya san bayyane, yadda in ka zo ka bayyana wa mutane wani abu, ka je kai kishiyarsa a ɓoye, Ubangiji ta ala ya riga ya sani. Dan wannan shine ke sa a samu falala na al-imanu bil ghaib. Me ake kira da al-imanu bil ghaib? Ka samu damar ka saba wa Allah a wurin da ba mai ganin ka in kana son ka saba, amma tsoron sa ya hana kai. Ka samu daman ka cutuwa ne, ka zalunciwa ne, ka ɗauke dukiyar wani, babu wanda zai iya ganewa cikin wani ɗin da dukiyar su ta shafa, amma tsoron Allah ya hana ka. To wannan shine al-iman bil ghaib, hakikanin imani da gaibi kenan. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle masu jin tsoron Ubangiji a fake inda ba mai ganin su, su ji tsoron Ubangiji kar su saba masa, to wannan suna da lada mai girman gaske, suna da gafara ta musamman daga wajen Ubangiji. Ubangiji sai wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah ya san me kuke bayyana wa ya san me kuke ɓoye. Sai ce
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ubangiji ce kul ka ce su la yastawi al-khabith wa tayyib, mummuna da kyakkyawa ba za su taɓa zama daidai wa daidai ba. Walau a'jabaka kasratu khabith, ko da yawan mummunan ya ƙayatar da kai ya burge ka.
To me ake nufi da al-khabith a nan? Me ake nufi da at-tayyib? Al-khabith dai mummuna, at-tayyib kyakkyawa. Allah ya ce ba za su zama daidai ba. Mummunan aiki da kyakkyawa, mugun mutum da salihin mutum, mummunar magana da kyakkyawa. Waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi mummunar magana da kyakkyawar magana ba za su taɓa zama daidai ba. Ba za ka iya haɗa zikiri, salatin annabi, ka haɗa shi da ashariya da yi da mutane da zage-zage ba, ka ce matsayin su ɗaya zai ba. La yastawi al-khabithu wa tayyib. Ba za ka iya haɗa dukiya ta haramun da dukiya ta halal ka ce wa matsayin su ɗaya ba. La yastawi al-khabithu wa tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Ba za ka iya haɗa mutum managarcin mutum salihin bawa tsakaninsu da Ubangiji, kuma salihi mai kwatanta gaskiya tsakaninsu da mutane, da mutumin da yake kuma shi kishiyar haka ne, ka ce matsayin su ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ne la yastawi al-khabithu wa tayyib, sawa'un mutum da mutum, ko aiki da aiki, ko magana da magana, ko dukiya da dukiya, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, babu yanda za a yi su zama daidai. Ina ba da gurbin ka. Waɗannan su ne maganganun da malaman tafsiri suke wajen fassara wannan aya. Yana daga cikin mu'jizan Alqur'ani, faɗin larabcin ayar ya ƙunshi dukkan waɗannan ma'anoni, domin kishiyoyi ne da suke maganganu ne kai da suke ƙarawa junansu bayani, ba suke zama kishiyoyin juna ba. Ba magana da ta ci karo da ƴar uwarta cikin waɗannan maganganu, sai dai kowace magana ta ƙara bayani ne game da abin da ƴar uwarta take nufi. Ubangiji ce fattaqullaha, ku tsoraci Ubangiji, ya ulil albabi, ya ma abota hankali, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabauta. Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya, ku daina tambayan waɗansu al'amurra waɗanda in tubda lakum, inda za a bayyana su gare ku, tasu'ukum, za su nuna rana. Bai kamata ku tambayi abin da in kun tambaya ansar za ta nuna muku ba. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, in ko kuka ce za ku ci gaba da yin tambaya game da waɗannan al'amurra yayin da alqur'ani ke sauka, tubda lakum, ko za a bayyana muku. Wallahu ghafurun halim, Ubangiji mai gafara ne sannan mai juriya ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna wani sahabi da yake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah wani ne babana? Manzon Allah ce babanka shine wani. Tambaya ce wata izgili, tunda yana wa'azi ya san komai, to ku tambaye shi kaza. Wani ma sai ya zo ya ce ina taguwa ta take, raƙumi na ya bata, ina yake? Kaga tambayoyi ne da izgili. Wani ma ya ce babana ya mutu lokacin jahiliya, yanzu yana ina? Cikin hadisin Muslim ya ce yana cikin wuta. Manzo Allah ce yana cikin wuta, ga magana lamari ya lalace. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu. To dole tambayar al'amuran da inda za a bayyana muku su za su bakanta muku ne. Kaga yanzu da ya kela ba ɓoye bai san ya baban sa yake ciki, amma yanzu an bayyana musu yana cikin wuta, me ribar da ya samu? Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu, in ko za ku ci gaba da tambaya alqur'ani na sauka, tubda lakum, to ko za a bayyana muku, ba za a ƙyale ku. Afallahu anha, abin da ya wuce baya ya wuce, Allah ya yi rangwame da shi. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne sannan mai juriya ne, ma'ana halim wanda yake baya saurin kama mutane da hukuma. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, waɗansu mutane sun rinka irin wannan tambayar kafin ku, thumma asbahu biha kafirin, sannan suka wayi gari suna masu kafircewa abin da aka ba su ansa a kai. Su tambayi wani abu idan an faɗa kuma su ce ba su yarda ba, to bai kamata kuma ku zama irin su ba. Ma ja'ala Allahu min bahiratin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ubangiji ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, da dai ba Allah ne ya zartar da hukuncin bahira ba, wala sa'iba, ba kuma Allah ne ya tabbatar da hukuncin sa'iba ba, wala wasila, ba shi ne ya tabbatar da hukuncin wasila ba, wala ham, ba shi ne ya tabbatar da hukuncin ham. Da bahira da sa'iba da wasila da ham dukkaninsu dabbobi ne. Na ƙarshen shi kaɗai ne namiji, amma ukun farko dukkaninsu mata ne cikin dabbobi. Lafazin bahira dabba, sananniyar dabba a wurin su mutanen jahiliya, wanda suke haramtawa kansu ita, su ce haramun ne a sha nonanta, haramun ne a ci namanta, kai mai ita haramun ne, saboda haka ta ware ta dan gunki, ko a cikin garke sai a ware ta ta gunki, wato nonon na gunki ne, in ma an yanka ta kuma gunki za a kaiwa. Za mu zo mu yi bayanin wane ne gunkin da ake kaiwa ba. An fahimta ko? Haka kuma sa'iba, ita ma ta macen dabba ce wadda suke ware ta, idan ma sun ware ta sukan tsaga kunnenta dan kowa cikin garke a gane ta, gashi ta ce za ka ciyar da ita, amma ba za ka amfana da nonanta ba, ba kuma za ka yanka ta. Ita ma sai ce an ware ta ne domin gunki. Suka haramta wa kansu cin irin wannan dabbobi. Wala wasilatin, haka wasila. Wasila ita ce ta matar raƙumi da haihuwarta ta farko ta haifi mace, haihuwa ta biyu ma ta sake haihuwar mace ba tare da an samu namiji ba, to ita ma sai a ce haramun ne cinta, haramun ne ɗora mata kaya, haramun ne shan nononta, sai a ware ta domin gunki. Sai kuma ham, ham shine namijin raƙumi wanda aka yi bayi da shi, ma'ana aka yi amfani da shi wajen yin barbara ga ta matar raƙumi har aka samu wani adadi na ciki ko haihuwar ta matar raƙumi da shi. Ka san akan yi haka makiyaya, ka kawo ta matar raƙumin ka wannan ya kawo namijin raƙumin ka dan a samu haihuwa, ko ka kawo godiyar ka wannan ya kawo dokin shi dan a samu haihuwa. In kai godiya kake da ita ba ka da doki a gida. Ina ba za mu fahimta. To dukkan wani raƙumi da ake amfani da shi ta wannan hanya har aka samu raƙuma ta haihu so adadi kaza da shi, to sai a ce hamiya zahara, shi ma ya kare gadon bayansa, ba za a hau ba za a ɗora masa kaya, haramun ne. To duka waɗannan kaya da aka ce haramun ne, kai mai su ne suka zama haramun ba a kanka. Ba za ka ci ba, ba za ka sayar ba, ba za ka yi kyauta ba, ba za ka yi sadaka ba, sun zama na gunki. To amma a hakikanin gaskiya sun ga gunkin nan an sassaka su ne da katako ko itace. To su mutanen da suke gadin gunkin su ne suke karɓa a madadin gunki ɗin. Su ne wakilan gunki, su su kashe, su ci, su yanka, su yi duk abin da za su su halalle a kansu. Kaga son zuciya ne wannan. Ina fata an fahimta. To kuma dukkan mutumin da yake son biyan buƙata a wancan lokaci sai in yayi hakan buƙata su biya, in ba haka ba garken sa zai lalace, dan saboda ya ƙi da gunki kyauta, bai ware wani abu na kaso na gunki ba. In kasuwanci yake kasuwancin zai lalace, ko za a ƙi haihuwa a gidansa, ko kuma gaba ɗaya garken zai lalace, dabbobin su ta kamuwa da rashin lafiya duk su mutu. To dan wannan aqidar sai mutum ya ware kawai sai a je a ba waɗancan zaune gari banza, ana ba su wasu masu gadon gunki. Ina fata a haka. Wannan abin shine ya kama da abin da yan tsubu suke a yau. Ya je a ce ka kawo dabba iri kaza, ka kawo dabba iri kaza. Wato asalin al'adar daga maguzanci ne. Ka san idan mutane suka shiga musulunci ko ba musulunci ba, in mutane suka bar wani addini suka shiga wani addini kuma na daban, to koyarwar wancan addinin nasu na da ba ta rabuwa da su lokaci guda. Za su shiga cikin sabon addinin da waɗansu al'adu irin na wancan addinin na da. Karatu da wa'azi da faɗakarwa yau da gobe ne za ta sa a hankali a ta kakkaɓe ɗabi'un da halayen. Amma duk yadda zamani na sai ka samu akwai ɓurɓushin wani abu irin wanda yake na wancan magudancin. Ina ba ta fahimta. To wannan shine sirrin abin. Yan jahiliya ne duk wanda yake biyan buƙata sai ya gabatar da gunki ga dabba. To yanzu sai aka samu cewa mutane sun musulunta, amma idan ka gabatarwa gunki sai mutum ya gabatarwa malaminsa.
Dole in ka je wurin boka ko ka je wajen malamin duba ko ka je wajen tsubbu an maka roƙon Allah to sai ka yanka. Ce to an jaya su, in baka yanka ba za ta faɗo kanka. To wai zai biya sun ce wai ba ta dawo kansa. Ka ga zai bi da wannan ba. Saboda haka sai mutum ya bayar da dukiyarsa a je a yanka kaza, a yanka kaza, a yanka kaza. Wallahi duk tsafi ba gaske ba ne, duk asalin sa maguzanci ne. Kuma akwai abin da yake yin muni ma, sai ya zanto waɗansu ba dabbobin da suka halatta ba, irin rago da tunkiya da sa za a yanka, za a iya yanka kura a binne, za a iya yanka, za a iya binne jaki da ransa dan a ci nasara, za a iya binne raƙumi da ransa dan a ci nasara. Shi yasa duk lokacin da zaɓe ya matso, saboda nesa da Allah da galibi ɗan siyasan da suka yi sai kawo cikin irin waɗannan al'amura. Wannan ya tafi wajen wancan boka, wancan ya tafi wajen wancan mai tsafi, kuma har musaya ake na boka ne tsakanin na gida da na waje. To dukkan su waɗannan sabawa Allah. Wallahi lokacin da zaka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, ka riga ka huta, sai kuɗin ka su huta, sannan imanin ka ya kyautata. Yanzu abin da za ka kashe wa malamin boka da za ka kashe wa malamin duba, shi kaɗai ka kashe masa 100,000, shi kaɗai ka kashe masa 200,000, wani ka zo ka gina masa ƙaton gida, wani ka sai masa mota, kai masa hidima. Ga talakawa bayan Allah ba su siyo ba su gobe. Sannan ga almajirai na tsangaya ba su da wurin kwana, ba su da banɗakin kewayawa. Malamin da yake da gargawa mutum 50 da almajirai da kolawa da yan tsakatsakiya mutum 50 ko 100, ba ya da gwamnatin da take biyan shi ko albashi ko allowance, ba ya da mai kuɗin da ke bashi zakka. Da ba za ka sai suke bara. Sai na muke da gani a talabijin ma za ta tattauna almajirai issues, almajirai issues, ɗan jarida a yi ta dogon turanci, an ƙyale inda maganin abu yake, ana ta dogon turanci. Ina fata an fahimta. Almajirai issue, dan Allah da mutum ya je ya yi kaza, yanzu mutanen mu za su tafi umara nawa ne, ya raba kuɗin mana, rabin ya je ya kai wa makarantun almajirai. Idan ka zo ko abin za ka cewa malami, buhu nawa ne zai sai da kai da iyalinka a wata, a wata biyu, a wata uku, kar ka ba su na dukkan watanni. Idan ya ce buhu biyu ne zai ce da shi a iyalinsa, buhun shinkafa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun masara ɗaya, ma'ana magana ce ta 10,000 ko 11,000 ko na makamancin haka. Ka ɗauki wannan ka ba shi, shi kenan fa sai wani wata. Ma'ana a wata, a shekara gaba ɗaya 120,000 gaba ɗaya, har yanzu da kai rabin kuɗin da ka kashe wajen tafiya umra ba. In wannan abin ne zai ce da shi, zai samu kwazo, zai samu yamma, kuma za a rage yaran da suke bara kuma su tsaya su yi karatu. A'a, suna kwana a ƙofar gidajen mutane, suna kwana a kan titi, sai wani kango mai arha da yake kusa da su ka ce ka biya malami. A'a, sai wani kango da yake kusa da su sai ka yi ɗakuna a ciki, ka fitar da ban ɗakuna daban-daban, na kewaya daban, na wanka daban. Almajiran nan su daina fitsari a titi, su daina bayan gida a titi, su daina kaza, a zo a sa su a ciki. Gwamnati kuma yi tsari, duk makarantar da take da almajirai 50, take da almajirai 60, duk tsangai da take da mutum 100, ga irin taimakon da gwamnati za ta rinka ba shi. Saboda a rage bara, a rage kaza, a rage kaza, an taimaka wa ɗaliban, an taimaka wa almajiran. Amma duk waɗannan kuɗin da gaba ɗaya sai a je a biya wa malamin duba shi kaɗai. Ko a sai masa mota, ko a sai masa kaza, ko a sai masa shanu ya yanka, ko a yi wani abu da sauransu na shirme waɗanda ba su da wani amfani. Ko billahi allazi la ilaha illa huwa buƙatar ka ba za ta biya. In kaga ta biya dan kankanin lokaci. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ƙa'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Amma lokacin da zaka ji takaici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar ɗan adam shine tuba tun kafin lokaci ya kure masa. Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayan Allah ɗin nan. Manzo Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ba abuciyar hanta tana buƙatar rahamar ku kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta ka ciyar da ita ko ka shayar da ita kana da lada a wajen Ubangiji. Dabba fa da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adam din karan kansa. To a yau bil adam muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je ga wanda Allah ran tashin kiyama, sannan yau mu je umra, mu je muna wanda tawafi, labbaik Allahumma labbaik, kana cewa labbaik Allahumma labbaik, wala ya kana cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake kalala, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da kaje da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghairu ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shi ne dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Duniya nan takaitacciya ce.
Ubangiji ta Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru, waɗanda suka kafarta, yaftaruna ala Allah al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aktsaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli, ku zo zuwa ga abin da manzo Allah ce, qalu sai hasbuna ma wajadna alayhi abana, ya ishe mu abin da muka samu iyayen mu da kakannin mu, mu ba ruwan mu da abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Yanda yawa daga cikin masu sai kai ku rabu da su waɗannan, ai ko a ce ai izala ne, ko a ce ai yan Ahlus sunna wal jama'a ne, ko a ce ai yan zafin addini ne, yan kaza ne. Wallahi ba za ka gane kuskuren magana ba sai lokacin da gane ba ka. Rufin asirin ka shine mutum ya gane wannan. Kuma wallahi gata Ubangiji ta'ala ya maka, ya so ka da alkhairi, a samu wanda zai tara irin wannan kaji, ko da za ka ɗauke shi ka fahimci abin a matsayin rashin kunya, ba haka ba ne ba. Wani lokacin ba a iya shan zuma dole sai da wuta, ko ba haka ba? Larura ce take sa a yi wannan. Ba so muke mu ci mutuncin wani a cikin wa'azi ba, amma dai alal hakika idan muka ga halin da wani ɗan uwa musulmi ke ciki, wani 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 mai kuɗi, mai mukami, ɗan boko ba ɗan boko ba, ɗan kasuwa, manomi, kaga abin da yake ciki na nesa ta farkon Allah, sai ka tausaya masa. Kuma ka ga waɗansu a kewaye da shi, ya kamata su faɗa masa, su faɗa masa, suna cin amanarsa, su ma suke ƙara ɗora shi a kai. Wannan shine hakikanin cin amana da ake. Dan wallahi ina kidaye dukkan shugabannin da suke irin wannan tabargaza, ina kidaya a cewa kusan 80, 90, sama da haka ɗin cikin 100 malamai da suka ɗora su ba kan wannan fannin. Sannan kuma an faɗa abin da suke gani, dama sun tashi iyaye da kakanni har suke. Hasbuna ma wajadna alaihi aba, ya ishe mu abin da muka samu iyaye da kakannin mu. Abin da ya kamata ka kwatanta a matsayin ka na mai hankali, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a gefe ɗaya babanka ya ce ko babana ya ce, to sai mu ɗauki maganar wa? A ɗauki maganar babana a ƙyale ta Allah, ko a ɗauki ta Allah ta manzon Allah a ƙyale ta babana? Hikimar shine a ɗauki ta Allah da ta manzon Allah a ƙyale ta babana. Ma'ana na kwatanta abin da babana dan ma karkace na faɗa ma bakar magana a matsayinka na kaza. A ƙyale maganar babana, abu maganar Allah, abu maganar manzon Allah. Wannan shine gaskiya kuma shine adalci. Awalau kana aba'uhum, yanzu ko da iyayen nasu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtadun, kuma ba sa shiriwa zuwa ga tafarki madaidaici, duk da haka sai a bi su. Sai aya ta ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lizinci kawunan ku, kowa ya kula da kansa, ya bai wa kansa tsaro da fadawa cikin ramin halaka. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda duk ya bata ba zai cutar da ku ba ko dai in kun shiryu. Ila Allah marji'ukum jami'an, ya zuwa ga Allah ne makomar ku take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya kuma ba ku labarin abin da kuke aikata. Da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan aya abin da take nufi ba ruwanka da kowa, karkewa kowa wa'azi, karkewa kowa faɗa, ji da kanka, alaikum anfusakum, ku ji da kanka. Sai da Abubakar ya ce kuna karanta aya amma kuna saka inda ba muhallinta. Ayar ba haka take nufi. Abinda ayar take nufi, kayi umarni da kyakkyawa, kayi hani daga mummuna, har sai in ka ga son zuciya gadan gadan ana bin su, har sai in ka ga mutum ra'ayinsa ne ke kawatar da shi sama da a ce masa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, da wannan lokacin sai ka ƙyale shi ka ji da kanka. Amma duk mutumin da yake a shirye ya karɓi gaskiya, a shirye ya ji sako daga taskar Allah, daga taskar manzon Allah, to wannan lalle ka umarce shi da kyakkyawa ka hana shi daga mummuna. Amma duk mutumin da son zuciyarsa yayi kanta ta ko ka faɗa ba zai ji ba, to kar ka tsaya ka shagalta akan shi kadai, ji da kanka kuma je ka tsaya juya kuma zuwa cikin sauran mutane. Shine alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan kun yi wa'azi kun faɗakar, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ba zai cutar da ku ba, kasancewar ya halaka, tunda ko kun shiryu, tunda ko kun kinsu. Abin nufi dai mai wa'azi ya kula da kansa, ya kula da mutane, yana kula da kansa, yana kula da mutane. Idan ka ce ayan na nufin ba wanda zai yi wa'azi sai wanda yake bayi da laifi gaba ɗaya, abin nufi babu wanda zai wa'azi a duniya tun daga lokacin da annabi ya bar duniya, dan annabi ne kadai ma'asumi tsararren da bai da laifi. Amma abin da ake buƙata wajen mai wa'azi, Ya ɗara sauran mutane kwatanta gaskiya da tsoron Allah. Idan ka yi wa mutane wa'azi, mutanen da suka kai 10, a samu shida daga cikin su kafi su kirki, biyu daga cikin su kuna kunnen doki kai da su, biyu daga ciki sun fika, to in ka zama ka ci nasara a wajen wa'azi. Amma kai wa mutum 10 wa'azi, a samu cewa shida daga cikin su sun fika kirki ko bakwai, biyu daga cikin kuna kunnen doki kafin mutum ɗaya, da alal hakika wa'azin ka ba zai tasiri mai yawa ba. Sai dai inda ba a san ka ba sai ka yi, amma duk garin da aka san ka kar ka wa'azi. Amma da ka je wani wuri ba ko sai ka tashi inna alhamdulillah kana zo zari ido kana barazana. Me yawa kana da ayoyin da zaka faɗa ka dumama mutane su ji, ko kuma ka bar garin da a san kowa yau. Ina fata an fahimta. Amma a garinka, a ƙasarka, duk malamin da yake son yayi tasiri, duk shehi, duk waliyi, duk malami, duk mai kawo gyara, duk babban malami, duk tsakatsakiya ko matashin malamin da yake son yayi tasiri, to ya kamata ya kasance adadin mutanen da yake wa'azi wato ya fi waɗansu daga cikin su. Kamar yadda ne wannan kasan, idan an kasa 10, mutum shida ya fi su kirki, ko mutum biyar ya fi su kirki, mutum biyu suna kunnen doki, mutum uku sun fi. Amma babu yadda za a ce ga wani mai wa'azi baya laifi ko ɗaya ya fi kowa kirki a zamaninsa. Idan ma yayi wannan tunanin ya yaudari kansa. Haka in mutane suka masa wannan tunanin to sun mayar da shi annabi kenan. Ko a ce ga wani malami mai wa'azi ya fi kowa hankali a zamaninsa, ba da za a cikin dukkan masallacin nan in fi kowa tsoron Allah, akwai wanda za su fi ni ko suka babu, in fi kowa kirki ko wanda za su fi ni, in fi kowa ilimi ko wani abu, akwai wanda za su tsara ni, akwai wanda za mu yi daidai wa daida, akwai wanda zan tsara. To cin nasarar mai wa'azi, waɗanda ya ɗara sun fi yawa sama da wanda suke daidai, sama da wanda suka fi shi. Ina fata an fahimta. Shi ne idza hata daitum, in kun kimtsu. Kaga ku kanku ana son ku kimtsu, ku gyaru, ku faɗi gaskiya komai tacinta, ko ba za ta yi daɗi ba, a haɗe haka nan babu daɗi, daga baya za a waraka a ce Allah shi wa wani albarka ya faɗa mana lokacin ba ma jin daɗi. Ya fi sama da ka faɗa mutum ƙarya daga baya bayan ya gane gaskiya sai a ce wa na ruɗe na cutar mu, ya sa na yi kaza, ya sa na yi kaza. Yanzu cikin ku duk wanda yake tsubu daga baya ya gane, yana kallon malamin da yake sa shi tsubu yana jin haushin sa, sai wani ya cuce mu, ya sa mu yanka kaza, ya sa mu yanka kaza, yanzu mun gane. Amma duk wanda wato ainihin ba haka ba, to kaga zai zo ya nadama da abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah su ba mu lada, wanda muka yi kuskure.